'Yan sandan Greater Manchester (GMP) sun yi watsi da dukkan waɗansu tuhume-tuhume da ake zargin ɗan wasan Manchester United Mason Greenwood da aikatawa. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya fuskanci zarge-zarge yunƙurin fyaɗe, cin zarafi gami da tilastawa da kuma kai hari, kamar yadda rahoton ya bayyana. Budurwarsa ta tabbatar da ƙararsa ga hukumar 'yan sandan. Yanzu ɗan wasan ya sami 'yanci kuma babu wata tuhuma da ake yi masa. Bayan fitar wannan rahoton, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta dawo da sunan ɗan wasa Mason Greenwood cikin jerin 'yan wasanta a shafin yanar gizonta. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tsawaita kwantiragin ɗan wasan gabanta Gabriel Martinelli har zuwa watan Yunin shekarar 2027, in ji David Ornstein. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son ganin ta maye gurbin Joao Cancelo, ɗan wasan da ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a matsayin aro, tare da zawarcin ɗan wasan bayan Chelsea Ben Chilwell a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma, Barcelona na dab da biyan wasu kuɗaɗe na togaciya a cinikin Robert Lewandowski. Idan ɗan wasan ya ci ƙwallaye 25 a kakar wasa ta bana, Barcelona dole za ta biya Euro miliyan 1.25 ga Bayern Munich, kamar yadda aka yi a yarjejeniyar siyan ɗan wasan. In ji jaridar Sport, Robert Lewandowski kawo yanzu ya zira ƙwallaye 23 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A wani labarin kuma, a hukumance, bayan ya kasa lashe gasar cin kofin duniya a karo na biyu, Raphael Varane mai shekaru 29 ya sanar da yin ritaya daga buga ƙwallon ƙafa na ƙasa. Varane ba zai ƙara buga wa tawagar ƙasar Faransa wasa ba.